الأنبياء وسيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirin wata Ramadan shekara 1445, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da shekara 2024 miladiya. A yau insha Allah za mu yi majalisi na 12, ko muna cikin Suratul Araf. A jiya mun tsaya ƙarshen aya ta 142, yau kuma insha Allah za mu tashi a farkon aya ta 143, inda Ubangiji ta'ala ke cewa: walamma ja'a Musa limiqatina.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه قال رب أرني أنظر إليك. قال لن تراني ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني. فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا. فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين.
Ubangiji ta lace: walamma ja'a Musa limiqatina, yayin da Annabi Musa ya zo inda muka masa alkawari, ko lokacin da muka masa alkawari za mu yi magana da shi. Wa kallamahu rabbuhu, ubangijinsa ya yi masa magana. Qala, sai ce: rabbi arini anzur ilayk, ya Allah ka kalle ni na kalle ka. Jiya mun fassara ayan da Ubangiji ta ala yake cewa yayi wa Annabi Musa alkawari bayan kwana 30 zai gana da shi, sannan ya ƙara masa 10, shine watan Zulqada da 10 na Zulhijja. Da suka cika waɗannan kwanakin, to sai Ubangiji subhanahu wataala ya gana da shi ɗin. Ya gana da shi a Tsuru Sina, ko ka ce Tsuru Saina, yana nan a Egypt, a Masar, a ƙasar Masar wannan dutsen yake. To da ya zo ya gana da Ubangiji ta'ala, Allah ta'ala ya masa magana, ya mayarwa da Allah magana. To sai ji daɗin maganan Ubangiji ta'ala. To da ji daɗin maganan sai ce: rabbi arini anzur ilayk, ya Allah ka kalle ni mana na kalle ka. Saboda wannan kuma zai fi maganan ma daɗi ko zai fi jin maganan daɗi. To sai shauƙin ya ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Qala, sai Allah ta'ala ce masa: lan tarani, ba za ka gani ba, ba za ka iya gani na ba, a gani na a duniya. Walakin yanzur ila jabali, sai dai ka duba wannan dutse na kusa da kai, fa in istaqarra makanahu, idan ya tabbata a yanda yake, fa sawfa tarani, to za ka gani, zan bayyana akan dutsen. Idan ya tabbata a yanda yake, to za ka gani, in ko bai tabbata ba, to ba za ka gani ba. Falamma tajalla rabbuhu lijabali, yayin da ubangijinsa ya bayyana a saman dutsen. Wasu malayan suka ce ya bayyanar da haskensa kaman gabar yatsa a saman dutsen. Wasu malayan suka ce da ya kalli dutsen, Ibn Jarir Tabari ya rinjayar da wannan, da ya kalli dutsen kawai, ja'alahu dakkan, sai ya sanya dutsen ya zama diddigegge, sai dutsen ya kakkarye ya zama kamar turbaya kawai. Fa kharra Musa sa'iqa, Annabi Musa sai faɗi ya suma saboda tsoron da ya ji, ya ga dutse ya ragargaje, to shi ina zai iya kallon Allah subhanahu wataala? Sai ya faɗi ya suma kawai. Falamma afaqa, yayin da ya farfado daga sumansa, kala, sai ce: subhanaka, tsarki ya tabbatar maka. A sai Allah ba a tsarki ya tabbatar maka, ba a iya ganin ka a duniya. Tubtu ilaika, na tuba zuwa gare ka. Tambayan da na yi, ina son na ganka, na yi laifi, na tuba, Allah ka yafe mini. Wa ana awwalul mu'minin, kuma ni ne farkon wanda ya imani a cikin mutane na. To wannan ayan tana tabbatar mana da an Ubangiji su matsala ta farko, Ubangiji ta'ala yayi magana da Annabi Musa.
Kuma daraja ne a wajen Annabi Musa. Shi yasa ke cewa Annabi Musa kalimullah, wato mai wanda Allah ya yi magana da shi, da shi da manzo Allah sa sama Allah ya yi magana da su kai tsaye ba tare da tafinta ba. Sannan na biyu, Allah ta'ala yana magana. Allah yana magana. Qur'ani ma maganar Allah ce, ba kamar yadda wasu 'yan bidi'a suka ce Allah baya magana. In an ce maka wai maganar Allah, wai Allah ya halicci maganar ne a wata bishiya ko a wani abu, ko kuma kalamun ne nafsani, ba magana ne da sauti da harafi yadda wani zai ji ba, magana ne na rai. In an fassara ta da Larabci ta zama Qur'ani, in an fassara ta da Ibraniya ta zama Attaura, da Siryaniya ta zama Injila. Suka ce wai Allah baya magana. To sai aka musu raddi. Ubangiji ta tabbatar Alqur'ani ya ce wa kallama Allah Musa takliman. Allah ya yi magana da Annabi Musa magana, ya ƙara tabbatarwa magana takliman. To kaga bayan da za ka yi inkarin wannan. Sannan gashi nan wa kallamahu rabbu, ubangijinsa ya masa magana, ya masa magana. Wani dan bidiya sai zo yana so ya canja wacce aya, wa kallama Allah Musa takliman. Kaga Allahu shine fa'ili ko shi yayi maganan, Allah shi yayi maganan, Musa maf'ulun bihi. Sai ce ayan ba haka take ba, wa kallama Allah Musa takliman ne, wai Annabi Musa yayi magana da Allah. Allah lafzul jalala sai zama maf'ulun bihi, Musa kuma sai zama fa'ili, saboda Musa maqsurun ne, zai iya zama fa'ili ya zama maf'ulun bihi a yanda yake a haka ba tare da kaga wasalinsa ya bayyana ma, sai ka kaddara damma ko fata akan ainihin aliful maqsura din, wanda suka san nahu sun san wannan. To sai aka ce idan ka canja wannan baka isa ka canja wannan ayan ba, ya za ka yi da faɗin Allah ta'ala walamma ja'a Musa limiqatina wa kallamahu rabbuhu? Yayin da Annabi Musa ya zo inda muka masa alƙawari za mu yi magana da shi, wa kallamahu rabbuhu, ubangijinsa ya masa magana. Nan kuwa za ka iya cewa wa kallamahu rabbahu? Kaga bai zai taɓa yiwa a Larabci ba, dole sai ka ce rabbuhu, kuma wannan zamiri yana koma Annabi Musa, ubangijinsa ya masa magana, ubangijinsa ya masa magana. To kaga tunda ba za ka iya canja wannan ba, maganar ta yi ma'ana ba, baka isa ka canja wancan ba ma. To da haka Allah ta'ala yana magana kuma ya yi magana da Annabi Musa. Wannan ita ce aqida ingantacciya, aqidan Ahlus Sunna. Allahu azza wa jalla yatakallamu bi kalamin haqiqiyyin bi harfin wa sautin mata sha'a wa kaifa sha'a wa biman sha'a. Allah yana magana, magana ta haƙiƙa da sauti da harafi yanda za a ji shi. Akwai littafi ana karanta shi a islamiyoyi, wasu islamiyoyin ana ce masa Hayatul Islam. Ya kawo cewa wai Allah yana magana amma bin gairi sautin wala harfin. Wannan kuskure ne, cewa ba sauti ba harafi. In ba sauti ya aka yi Annabi Musa ya ji magana? Ya aka yi Annabi Musa ya ji magana? So da haka yana magana da sauti da harafi duk lokacin da ya ga dama kuma yanda ya ga dama. Yasa Qur'ani gaba ɗayansa maganar Allah ne. Allah ta'ala ce wa in ahadun minal mushrikin istajaraka fa ajirhu hatta yasma kalam Allah. Idan wani daga cikin mushrikai ya nemi ka bashi aminci ya shigo gari ba tare da an taba shi ba, ka bashi har ya ji maganar Allah, shine har ya ji Alqur'ani. Duk malamin tafsiri sun yi jima'i Qur'ani ake nufi ana. Saboda haka Qur'ani maganar Allah ne. Maganar Allah kuma ba halittan Allah ba ne, siffansa ce ta tuntuni. Shi yasa Qur'ani ba halitta ba ne. Wa mal Qur'anu makhluqan ta'ala kalamu rabbi an jinsil maqali. Alqur'ani ba halitta ba ne, siffa ce ta Ubangiji ta'ala. Allah ta'ala yana da siffa ta magana, yana magana. Magana siffa ce ta yabo, a ce mutum yana magana ko dan adam ma an yabe shi kenan. In baya magana kuma ya samu matsala. To Allah ta'ala kamili ne, ba na kasassai ba ne. Ubangiji ta'ala yana magana, magana ta hakika. Wannan shine matsala ta farko. Amma ya maganar Allah take, zaka ji dai ba wanda ya sani sai Allah. Duk siffofin Allah baka sa hakikan su ba sai Allah. In kana karanta Alqur'ani, Alqur'anu alkalamu kalamul bari wa sautu sautul qari. In kana karanta Alqur'ani to maganar Allah kake karantawa, amma sautin da ake jin kuma na mai kira'a ne, ba sautin Allah ba ne, amma maganar ta Allah ne. Shi yasa kowane mai kira'a irin sautinsa daban ko Manshawi daban, Husari daban, Abdul Basit daban, Sudais daban, Shuraim daban, kowa irin muryansa daban zaka ji, amma maganar kuma ɗaya ce, maganar Allah ce subhanahu wa ta'ala. Amma Allah yayi magana da Annabi Musa kuma ya ji maganarsa. Sannan matsala ta biyu, ya nemi ya ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Rabbi arini anzur ilayk. Da ya ji maganan Allah ta'ala sai nemi ya ga Allah. To suka ce tunda Annabi Musa ya nema, zai iya yiwa, hankali bai kore cewa ana iya ganin Allah a duniya ba. To amma ne Musa bai san Allah ta'ala ya yi hukunci ba za a gan shi a duniya ba, sai ya roƙa, ya ce Allah ka kalle ni in kalle ka. Sai Ubangiji ta'ala ya ce lan tarani, ba za ka gani ba. To wannan kalman ta lan ɗin ta yi wa wasu iskali, saboda lan, malamin nahawu, wasu daga cikin malamin nahawu ko balaga suna cewa harfu nafi ne wa ta'bidi, harafi ne na korewa kuma na har abada. To mun ce har abada, lan tarani, sai zan fassararsa ba za ka taba gani na ba. Annabi Musa kenan har a lahira ma bai zai ga Allah ba. To ba haka ba ne, a lahira zai ga Allah, mu'mini za su ga Allah kamar yadda Qur'ani ya tabbata. So da haka wannan lan din harfu nafi ne wa ta'ayidin, wa ta'ayidin, harafi ne na korewa da karfafawa. Ta'ayidin ya'un ne guda biyu, wani sai ya ce wa ta'abidin, ya'un ta farko ne mai da ita bawun, sai zama na har abada, amma ba haka ba ne. Kuma wannan aya ma dalili ne. Allah ta'ala ce lan tarani, ba za ka gani ba, amma a wasu ayoyin kuma ya ce mumine za su gan shi. Hadisan manzon sama sun tabbatar. Ubangiji ta'ala ce wujuhun yawma izin nadira ila rabbiha nazira. Wasu fiskokin a ranar alkiyama suna masu kyalli, suna fiskokin mumine, kuma suna masu kallon ubangijinsu. To kaga za su kalli me? Akwai masu kallon Allah ranar alkiyama. To amma mu'tazila, wasu yan bidiya ne su wanda suka bata aqida, suka ce bara a ga Allah a lahira ba. Aka ce to gashi an ce wujuhun yawma izin nazira ila rabbiha nazira. Sai suka ce ila ɗin nan ba harafi ne na abun nan ba, ba ila ne wanda muka sani na huruful jarri ba, ba harafi ba ne. Kaga ila rabbiha nazira, suna masu kallon ubangijinsu, sai ce ila din jam'u ili ne, wai ni'ima ake nufi. Ila rabbiha nazira, wai suna masu sauraron ni'imar ubangijinsu, ba suna masu kallon ubangijinsu ba. Sai canja fassaran abu. To in ka canja sauran hadisai manzon sama za ka canja ne? Manzon Allah sallallahu alaihi ce innakum satarawna rabbakum yawmal qiyamati ayanan kama tarawna al-qamara laylatal badri la tadamuna fi ru'yatihi, hadisin Bukhari. Za ku ga ubangijin ku ranar alkiyama, ku muminai, kamar yadda za ku ga wata ɗan daren 14 wanda haskensa ya cika, kuma ba za ku yi cincirin da wajen ganinsa ba, ba wani ture-ture. Kaga hadisi karar ya tabbatar muminai za su ga Allah subhanahu wataala. Sannan Ubangiji ta'ala ya ce kalla innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubun. Kafurai za a tsare su, ba za su ga Allah ba ranar alkiyama. To tun da aka tsare su ba za su ga Allah ba, ya nuna mumine za su ga Allah ranar alkiyama. Shi yasa Imamu Shafi'i ya ce wannan ayan tana nuna mumine za su ga Allah ranar alkiyama. Tunda su ukuba aka musu, su kafurai ba za su ga Allah ranar alkiyama ba, to mumine kuma za a musu ni'ima na ganin Ubangiji subhanahu wataala ranar alkiyama. To da haka Allah ta'ala za a gan shi, mumine za su gan shi ranar, wato ainihin ranar alkiyama. Yarahu almu'minuna bi ghairi kaifin wa tashbihin wa darbin lil mithali wa yansawna an-na'ima idza ra'awhu fa ya khusrana ahli al-i'tizali. Mu'mine za su gan shi ranar alkiyama, za su gan shi a aljanna ba tare da mun kwatanta gashi gashi ga inda za su gan shi ba, ba za mu san siffan ganin ba, sai dai idon an je lahira, wanda Allah ya azurta shi da wannan zai gani. Yace in sun ga Allah za su manta da ni'imomin aljanna, su yan aljanna, don ganin Allah ya fi aljanna daɗi. Sai ce mamakin asaran mu'tazila wanda suka ce ba za a ga Allah ba, su ne dai ba su gan shi ba. Amma ayoyin Alqur'ani da hadisai sun tabbatar. Sheikh Isa mai yana cewa wal mu'minuna yarawna haqqan rabbahum wa ila as-sama'i bighairi kayfin yanzilu. Mu'mini za su ga ubangijin su tabbas ranar alkiyama. To sai wata aya ita ma a Suratul An'am sai ta wasu iskali: la tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absar wa huwa al-latif al-khabir. Ido baya riskan Allah, Allah shi yake riskan ido, shine mai tausasawa kuma mai ilimi mai zurfi, mai ilimi wanda kowane abu ya san da shi. To sai suka ce ai an ce la tudrikuhu al-absar, ido baya riskan Allah, sai suka ce ba za a ga Allah ba. Aka ce a wannan ba haka fassarar take ba. La tudrikuhu al-absar ma'anan sa la tuhitu bihi al-absar, wato ido ba zai riske shi ba, ya zo ya kewaye shi, kamar yadda zaka je ka samu wani abu ga ka gashi ka kalle shi sama da ƙasansa ko ta inansa, ba ka isa kai wa Allah haka ba, amma za su ga Allah. Shi yasa aka yi amfani da tudriku. Annabi Musa ya ce inna la mudrakun, ya Allah, Fir'auna zai riske mu da mu da ni da jama'ata, kaga dai iso mu kenan. To baka isa ka iso Allah ba.
Amma za ka ga Allah, saboda Qur'ani da hadisan manzo Allah sama sun tabbatar da haka. Saboda haka wannan ayan ba haka fassaranta take ba. To bayan ganin Allah da mu'mini za su yi a farfajiyan alkiyama, to kuma za su gan shi a aljanna. Al-mu'minuna yanzuruna rabba fil hashri wal jannati darin ni'ma. Mu'mini za su ga Allah a farfajiyan kiyama da aljanna. Wannan kuma dalilin sa ayan Alqur'ani da hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala yana cewa lillazina ahsanul husna wa ziyada. Duk wanda suka kyautata imanin su da ayyukansu, za a saka musu aljanna da daɗi. To mene daɗin? Wasu suka ce gafara. Sai aka ce a'a, manzo Allah sama da aka saukarwa Alqur'ani ya fassara shi ganin Allah ne. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Allah ta'ala ce mun saukar maka da Alqur'ani ka bayyana mutane abin da aka saukar musu da shi. To manzo sama a hadisi ingantacce na Sahihu Muslim, manzo Allah sama ya ce idan yan aljanna suka shiga aljanna, yan wuta suka shiga wuta, Allah ta'ala zai tambayi yan aljanna ya ce akwai abin da kuke so na baku? Sai yan aljanna su ce ya Ubangiji, menene baka bamu ba? Me za mu nema kuma? Ka nauyaya mizanin mu, ka faranta mana, ka faranta fiskokin mu, ka sa mu a aljanna, ka ba mu ni'imomin da baka ba wani ba, me za mu nema? Sai Allah ta'ala sai ya yaye shamakin da ya hana a gan shi, hijabin da ya hana a gan shi, kariyan da ta hana a gan shi. Idan suka ga Allah za su manta da ni'imomin aljanna, saboda ganin Allah fi daɗi, su yi ta jin daɗi, su yi ta jin daɗi. To sai ya sai wannan ayan illa suna wa ya fasara Qur'ani. Suka kyautata imanin su da ayyukan su, sakamakon da daɗi shine ganin Allah. Za a ga Allah, amma a nan duniya ba wanda zai ga Allah. Musa ba kana Allah ba, Allah ce ba za ka gani. Wanda darajarsa ta kai aye ne yanzu an ce mana waya ko nuridin da za a bashi zai ga Allah. Ya yi ƙarya, ya yi ƙarya. Ana ka cin abinci, ka dinga ganin haske haske, ka ce saboda yunwa, amma ba dai Allah subhanahu wataala. Sannan matsayinka bai kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Manzon Allah subhanahu Allah ya yi Isra'i da shi a cikin dare, ya ɗauki shi da Makka shi Baitul Maqdis. Daga Baitul Maqdis aka haura da shi sama, malaika Jibril ya haura da shi sama, ya wuce sammai guda bakwai har dai Sidratul Muntaha, inda malaika Jibril iya nan zai tsaya, manzon sama shi kuma ya wuce ya je gana da Ubangiji ta'ala, amma bai ga Allah ba. Saboda an tambaye shi har ra'aita Allah? Ya ce nurun anna arahu, wannan hasken ya za na riwayar Muslim. A wata riwaya ta Muslim ya ce ra'aitu nuran, na ga haske, ma'ana ban ga Allah ba, domin hasken shine shamakin da ya hana a ga Allah. Kuma a wata riwaya a hadisi na Imam Muslim ya ce hijabuhu nur. Manzo sa ya ce hijabuhu nur law kushifa la ahraqa subuhat wajhi man ta'ala basaru. Abun da ya hana a ga Allah shine haske. To sai ya ce na ga haske, me ya gani kenan?
Shamaki.
Ya ga wannan shamakin da ya hana a ga Allah, amma bai ga Allah ba, ya ji maganan Allah. Kuma ya ce nurun anna arahu, wannan hasken ya za a yi na gan shi? Kaga haske ya hana ya gan shi kenan. To yanzu wani kuma kawai wai za a bashi wani wuri dai a yanzu nan ya je ya shiga ɗaki ya hana shi cin abinci, a kashe fitila, ya yi wani wuri dai ya fito ya ce maka wai ya ga Allah. Allah abun banza ne? Annabawan Allah ba su gan shi a duniya ba, wani zai ce ya gan shi a duniya? Sai dai a maka 419 kawai. Ai ganin Allah daraja ne. In akwai wanda zai iya gani, annabawan Allah ne ya kamata su fara gani. Idan sun gan shi, in kuma kowane mumini zai gan shi, sai mu samu dalili na Alkur'ani ko hadisi da ya tabbata mana da cewa za a ga Allah a duniya, amma babu shi. To tunda babu shi kawai ko wannan ne, duk wanda ya gaya maka wallahi ƙarya yake yi. Akwai wanda ne karatu da shi a jami'ar Madina, wannan na uku kenan zan faɗi wannan magana a wurin karatu na ba tafsiri. Yanzu haka ina kallon sa, ina riƙe da sunansa, Allah ya sa ma yana jina. Lokacin yana cikin wayannan bidiyoyin kafin ya tafi jami'ar Madina, ya ce sai aka bashi wannan wuridin wai zai halara, aka shigar da shi ɗaki, shikenan yana ta wuridi, aka hana shi abinci.
Sai a zo a leƙa, ya kaga Allah? Wai ya bai gani ba. Yau da gobe kullum a zo da yunwa, sai da zai yi da aka leƙa, ya kaga Allah? Ya ce na ga Allah, kai ma Allah ne, wannan Allah ne, shikenan. Ya la ilaha da bakin sai ke gaya mini, kuma yana dina ya san ya gaya min wannan magana a jami'ar Madina. To duk ƙarya ne abun, ƙarya ne kawai. Yawa, in yunwa ta watsa maka kan kowane haske ka gani a idon ka, za ka ce ka ga Allah. In kana jin yunwa baka ganin duhu duhu da haske haske? Kawai mutum sai ya zo ya share ta kawai ya ce Allah abun banza ne malam. Shi yasa yan bidiya, wallahi wa ma qadarullah haka qadari, ba sa daraja Allah yanda ya kamata. Sun ce Allah abun masa ko shi zai ce maka ya ga Allah, ko ya zama Allah, ko shi ma Allah ne, ko zai bada aljanna, ko zai menene, duk abubuwa na darajoji na Ubangiji ta'ala suna iya ba wani. Saboda haka ba su daraja Allah yadda ya kamata ba. Wannan ita ce babbar hanya ta bata kenan. Allah ya sauwaƙe. Ubangiji ta'ala ce walakin yanzur ila jabal fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Annabi Musa aka ce duba dutse, in dutsen yana na yanda yake zai ganshi. To amma da yayi Ubangiji ta'ala bayyana a saman dutsen sai diddige. To bayyana wanda ba mu san wace iri ba ne. Walamma tajalla rabbuhu liljabali ja'alahu dakka. Ba wanda ya san wani irin bayyana, amma dai wasu malaman sun ce haske ne, hasken Allah ne ya bayyana a dutsen. Ai dutse bai isa ya ɗau Allah ba ne, al'arshin Allah ma ba iya ɗaukan Allah, ballanta na dutse. Allah ya fi al'arshi girma, amma ba mu san wani irin bayyana yayi ba. Amma dai wasu hasken sa ne ya ce Allah ya kalli dutsen ne, da ya kalle shi sai ya diddige kawai. Kallon dutsen kawai Allah ya sai ya diddige. Ibn Jarir Tabari, shugaban masu tafsiri, ya ce shi ya zaɓi wannan tafsirin cewa Allah ya kalli dutsen ne kawai shikenan sai dutsen ya diddige. Wallahu alam, Allah shine mafi sani. Amma dai saƙon shine Annabi Musa bai ga Allah ba, kuma dutse ya ragargaje don a nuna masa alama ba zai iya ganin Allah ba. Da ya tsorita ya ga dutsen yadda ya kawai sai ya faɗi ya suma. Da ya farka kuma sai ya kama tuba zuwa ga Allah ta'ala, ya ce subhanaka, sarki ya tabbatar maka ba za a iya ganin ka a duniya ba, na tuba, na tuba, ka yafe mini. Kuma Ubangiji subhanahu wataala ya yafe masa din. Da ya tuba ya koma zuwa ga Allah, shine Allah ta'ala ya ce qala ya Musa inni safaituka.
قال يا موسى إني اصطفيتك على الناس برسالاتي وبكلامي فخذ ما آتيتك وكن من الشاكرين. وكتبنا له في الألواح من كل شيء موعظة وتفصيلا لكل، فخذها بقوة وأمر قومك يأخذوا أحسنها سأريكم دار الفاسقين.
Akwai wanda suke kafa dalili da asar na Abdullahi bin Abbas cewa manzala sa suma ya ga Allah lokacin da aka yi Isra'i da Miraji da shi. Amma zance mafi inganci ba haka Abdullahi bin Abbas yake nufi ba, don ya ce ra'a rabbahu ne, ya ga ubangijinsa. Saboda haka gani na zuciya yake nufi, ya ga ubangijinsa a zuciya. Shi yasa Aisha da aka tambaye ta har ra'a rabbahu, manzo sama ya ga ubangijinsa a lokacin da aka yi Miraji da shi, yace laqad qaffa sha'ri mimma qulta, wala hatsi kan jikina tashi da wannan magana. Yace duk wanda ya tace duk wanda ya gaya maka manzo sama ya ga Allah karka gaskanta shi, ba gaskiya ba ne, bai ga Allah ba. Kaga tana kusa da manzo Allah ta sani. To tafiya na tafiya, Abdullahi bin Abba yana cewa Allah, manzo Allah ya ga Allah, ma kazabal fuadu ma ra'a. Wannan bi ainihi din ƙari ne akan maganan Abdullahi bin Abba, kamar da Sheikh Isa bai taimi bayani. Saboda haka bai ga Allah subhanahu wata'ala ba. Saboda haka dalilai sun tabbatar da ba mai ganin Allah ba. Bare sake ya ce ya tuba, bare sake tambayan Allah ya gan shi ba, bare sake roƙon Allah ya ce Allah ba. Ya Musa, mutane gaba ɗaya na zamaninka babu wanda wato ya fi ka daraja a zamaninka, kuma biri sati na zaɓe ka da aiko da kai da na yi da saƙonni na, shine manzonci, wa bi kalami, da kuma maganar da na yi da kai, kai kaɗai ne na yi magana da kai.
Amma manzo Allah sallallahu alaihi yayi magana da Allah bayan Annabi Musa. Sai ce to fa kuz ma ataituka, ka karɓi abun da na baka na attaura na shiriya, wa kun mina shakirin, ka kasance daga cikin masu godiya wa Allah ta'ala. Ma'ana kai aiki da shi, ka isar da saƙon Allah, ka yi aiki da saƙon Allah, ka gode wa Allah ta'ala a bisa ni'iman da Allah ya maka na zaɓin ka ya saka cikin manya-manyan manzanni ulul azmi na rusul, sannan kuma ya maka magana kai tsaye, ba wai mala'ika Jibril ya zo ya maka ba, kai tsaye ka samu kai magana da Ubangiji subhanahu wa ta'ala. To ka gode wa Allah akan wannan. To duk wanda Allah ya wa ni'ima, abin da Allah yake so shine ka gode masa. In ka gode masa ya ƙara maka, in ka butulce masa ka sha wahala. Saboda ka galibin mutane abin da yake wahalar da su rashin godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala shine yake wahalar da su. To da aka ce inni tsafaituka ala nas, na zaɓe ka akan mutane, fasaransa na fifita ka akan mutane. To malayan tafsiri suka ce ba duka mutane ma, akan mutanen zamaninsa, don bai Allah bai fifita shi akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon sama shine sayyid waladi adam fi dunya wal akhirah, shine shugaban yan adam a duniya da lahira. Wa afdalul khalqi jami'an Ahmadu salla alaihi Allah ni'mas sayyid. Mafificin halitta shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa afdalul khalqi ala al-itlaqi nabiyuna wa min ahli shiqai. Ka daina jayayya, shine fiyayyen halitta. Yasa sai na Ali ko Hassan bin Thabit yake cewa khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka annaka qad khuliqta kama tasha'u wa ajmala minka lam tara qattu aini wa afdala minka lan talida an-nisa'u. An halicce ka kamar kai ne ma ka tsara ya za a halicce ka kenka, ba kai manzo Allah sa sama kyau babu. Yace kaman ya ce ban taba ganin kyakkyawan mutum irin ka ba, kuma har abada mata ba za su haifi mai daraja irin ka. Shi yasa darajar ta ƙara bayyana idan manzo ta kiyama, kowa za a je a nemi ceto ya ceci al'umma bai iya ba. Kuma ana zuwa aka gaya masa zai je ya bi Allah ta'ala ya faɗi a ƙarƙashin a ƙasa al'arshi ya roƙi Allah ta'ala ya sujada, Allah ce ya bashi ceton mutane. Alhamd tuta ta me ta yabo. In an tara al'umma gaba ɗaya ranar kiyama, to akwai tuta da za a ba da ita ta yabo, to za a ba manzon Allah ne sassa sama. Yace walili wa hamdi ma min nabiyin adama wa man ba'dahu illa tata liwa'i. Yace tuta ta yabo ni za a ba ita ranar alkiyama. Babu wani annabi daga annabi Adam har zuwa ƙarshen annabawa, annabi Isa kenan ko kafin manzala sa sama, ya ce kowa yana ƙarƙashin tuta. Kaga annabawa gaba ɗaya kenan. Wannan shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka babu wanda ya kai shi ainihin daraja, babu wanda ya kai shi wato ainihin matsayi a wajen Allah subhanahu wataala. Shi yasa Allah ta'ala ce wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'asaka rabbuka mahmud. Shi kadai ne zai samu muqaman al-muqaman Mahmud, matsayi mai daraja mai girma na abun yabo wanda kowa zai yabe shi a farfajiyar kiyama. Kowa hankali saboda darajarsa da kimansa da kusancinsa zuwa ga Allah subhanahu wataala. Saboda haka manzon sama ya yi Annabi Musa alaihi salatu wassalam, Annabi Musa yana cikin ulul azmi min ar-rusul, manya manyan annabawan Allah, kuma shine mai yawan mabiya bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba wanda ya kai shi yawan wato ainihin mabiya. Sai Allah ta'ala ya ce wa katamna lahu fil alwahi, mun rubuta masa a cikin alluna na attaura min kulli shay'in, na kowane abu da yake buƙata na addininsa, mau'izatan, wa'azi ga mutanensa, wa tafsilan, ya zama na li kulli shay'in, ga kowane hukunci na shari'a. Sai ya ce fa khudha, kai attauran nan da ƙarfi ko allunan nan da ƙarfi, wa amur qaumaka, ka umarci mutanenka, ya akuzu bi ahsaniha, su yi riko da mafi kyawunsa. Wato duk abin da aka faɗa mai kyau su yi riko da shi, su yi aiki da mara kyau kuma su ƙyale shi. Sauikum daral fasiqin, Allah ta'ala ce zan nuna muku gidajen fasikai, gidajen fir'auna, zan nuna muku yadda zan yi. A nan Ubangiji ta'ala yana gaya mana cewa ya bawa annabi abin nan, ya bawa Annabi Musa alwah, wato su ne alluna, allo kenan, jami'in allo ko. Wasu suka ce allunan nan allunan attaura ne, rubutu ne na abubuwa na attaura. Wasu suka ce a an bashi wa'annan allunan kafin a saukar da attaura, shiriya ne a cikinta, amma kafin a saukar da attaura wanda ta ƙunshi abun da ke cikin allunan kuma da daɗi.
To da haka akwai bayanai na wa'azi da bayanai na hukunce-hukunce na shari'a da bayanin wannan abu halal ne, abu wani daraja ne, abin da aka littafi ne babba. Shi yasa daga Alqur'ani sai ka ce Injila, sai ka ce Suhufu Ibrahim, su Zabura da sauransu. Duk da cewa Zabura ƙarin bayani ne na Attaura wanda aka ba wa Annabi Dawud alaihi salatu wasallam, don shi ba manzo ba ne, annabi ne. Ya zo ya jaddada addinin Annabi Musa ne alaihi salatu wasalam. Amma tunda an bashi Zabura, kaga matsayi ne ana ambatonta, wa ataina Dawuda zabura, mun ba Annabi Dawud da Zabura. Allah bai ce mun saukar masa da Zabura ba, saboda ba littafi ne mai zaman kansa ba, ƙarin bayani ne abin da ke cikin wato ainihin Taura. To sai Allah ta ce zan nuna muku gidajen fasikai. Wasu malamai suka ce gidajen gidajen za su dawo. Wasu malamin kuwa suka ce a Allah ta ce ya zamana halakar da su sai ya su.
الأرض وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها وقيل
Yasa wani zaka ga duk yanda kai da shi ba za ka tsora shi a yana ganin cewa bi ne kawai sunna wani ilimi na baɗini mutane suke sanin sa. Duk Qur'ani da hadisai wannan ilimi ne na gama garin mutane. Wai akwai ilimi na musamman wanda shi na baɗini ne ba a ganin sa. Kaga shaidan ne ke ne yake ba da wannan ilimi, don ilimin Allah kan a bayyane yake. To don su tafarki na bata sai su riƙe shi a matsayin shine tafarki na shari'a. Allah ta zalika annahum kazzabu ayatina. Me yasa ka juyar da zukatansu ba sa karɓan gaskiya? Saboda sun ƙaryata ayoyin mu, wa kanu anha ghafilin, da ayoyin mu da su ba za su karɓa ba. Qur'ani kamar yadda tun imani da shi. Saboda haka in ana gaskiya yana ki, to wallahi akwai tsoron Allah ya rufe zuciyarsa ta yadda duk yadda zai shirya ba. Da tuni zuwa ga Allah ta'ala. Amma Allah ya fushi da kai, to babu ko ba maka bai sai baka shiga. Duk yadda ka sai dai ya barka kawai. Ka riga ka kama hanyar fata, Allah kuma ya juye ka rufe zuciyarka. Ka rab kai ne ka gani ma. To tun da wuri mutum ya tuba ya koma a cikin suratu Allah ya ce falam yayin da suka karkace suka bar hanya madaidaiciya, sai Allah ya sai ka ga ba sai hanya ba, saboda an yi yaƙi har Allah ya riga ya fushi da zuciyarsa ta yi kanta da batan da ke ciki. To wannan babban tafi irin wannan ga Allah ya jarabe ka da talauci. Mani ka kwata-kwata. Gidi ta ne da wannan shine kan kai. La hayyun wala mustakbirun. Duk wani mutum biyu ba sa samun ilimi, ilimi na addinin musulunci. Hayyun mai kunya, shi abin da bai sani nan ba, wani ya tambaya za a ce masa ka sai wani jahili ne, ko za a masa dariya. Wannan bai zai taɓa yin ilimi ba. Ai ba a jin wajen tambaya ilimi. Abin da baka sani ba wani ma bai san shi ba, kai kuma akwai abin da ka sani wanda wani bai sani ba. To mai jin kunya baya ilimi. Na biyu shine mai girman kai. Mai girman kai baya ilimi, saboda ilimi ba masa sai da kaskantar da kai. Kalmani kasaili harbun lil makanil ali. Ilimi yaƙi ne ga mutum da yake da girman kai, kamar ruwa yaƙi ne ga wuri maɗaukaki. Yanzu idan ruwa ya zo yana gudu yana gudu a lambatu, sai ya samu wani tudu, sai kaga ba a iya haura tudu. Ba mai ilimi. In ilimi ya taho ya taho ya samu mai girman kai, sai ya koma baya.
Ba zai iya yin ilimi ba, saboda dole sai ka kaskantar da kanka, sai ka ɗauki kanka ba komai ba, sai ka shiga wata irin rayuwa wanda take ta walakanci ma. Al-ilmu izzun wala yunalu illa bi dhulli la izza fihi. Ilimi ɗaukaka ne, ba a samun sa sai da kaskancin da babu ɗaukaka. Laysa tanalu ɗaukaka kanka, wallahi ba ɗaukaka sai ka kaskantar da kanka. Ko kake nema in ka da girman kai, ba za ka yi ba, ba za ka yi kuɗi ba. Bari ga ko sana'a kake, kana da girman kai, babu inda za ta je. Ko daga kana nuna masa takama dai sai kayanka, kana ta nuna masa takama da bai bare wurin ka ba, sai ka kaskantar da kanka. Haka mai sayar maka da kaya, kana nuna masa wani izza da waye waye, shikenan. To ban tana shiriya, ballantana ilimi, ma'ana ba mai gane gaskiya sai wanda bai da girman kai. Shi yasa Allah su girman kai kan hana su gane gaskiya, ba za su fahimci gaskiya inda take. Shi yasa manzo Allah babu mai shiga, duk wanda yake ne bai zai shiga aljanna min khazaratin min kibri. Sai sahabbai, wani daga cikin sahabbai suka ce, Rasulullah, to amma wani ba za ka samu yana son rigarsa ta zama mai kyau, takalminsa mai kyau. Wato wani za ka gan shi dan gaye ne, yana son gayu, shi ma girman kai ne. Manzo Allah ya wannan ba girman kai ba ne. Yace inna Allah jamilun yuhibbul jamal, Allah mai ado ne, yana son ado. Kai adonka gurgudun wadatanka, wannan burgewa ne, zaka burge wani kuma zaka burge Allah ma, dan ka nuna kana godiya da Allah ta'ala ya maka. To Allah yana son wannan. Hassin ya baka mastata fa inna zainur rijali biha tu'azzu wa tukram wa jadidu thawbika la yadurruka ba'dama takhsha al-ilaha wa tattaqi ma yahrumu wa rasisu thawbika la yaziduka rif'atan 'inda al-ilahi wa anta abdun mujrimu. Imam Malik ya ce ka kyautata tufafinka gurgudun ikonka, da shi zaka samu daraja da kima a wajen mutane. Wani ko kyauta zai baka, zai duba irin yanayin riganka ne. In ya ganta wani iri, zai baka 2,000. In ya ga riganka mai ɗan kyau, ya ƙara maka farashi, ya baka 5,000 ko 10,000. To ka kyautata. Yace sabon tufafinka ba zai cutar da kai ba in dai ka ji tsoron Allah, ba zai taɓa maka imaninka ba. Tsoron Allah kawai shine babba. Wa libasu taqwa zalika kai. In dai ka sa tufafin tsoron Allah, to kowace riga ma ka saka. Yace wani diddigaggen tufafinka, wani tsohon riganka, wani riganka marar kyau da za ka saka ba zai ƙara maka matsayi a wajen Allah ba in dai kai mujrimi ne, zuciyanka ba mai kyau ba ne. Ba yanda za a yi kai kyau a wajen Allah ta'ala don ka sa riga mai kyau. Ai ka sa riga mara kyau ka ce wai kai zuhudu kake yi, ba ruwanka da duniya, zan rigunan ka ma ga sunan dai duk a rayuwanka ta talakawa, ta talauci, kuma Allah ya hore maka. To wannan ba matsayi ba ne, wannan son duniya sunansa, son duniya. Kawai duniya ne kawai ta shiga zuciyanka, ba za ka iya kashewa ba, ba za ka iya ba wani ba. Amma da zuwa gudun duniya, za ka ji daɗin dukiyarka, kuma wani ma zai amfana da dukiyarka. Wannan shi ake cewa gudun duniya. Duniyan a hannunka take, ba a zuciyanka take ba. Shi yasa ma malai ya ce la tashhad bi adin bizudi fa inna zuda fil qalbi. Kar ka kalli mutum ka ce kai wani akwai gudun duniya, kaga irin kayansa da yake sawa ma shi kan, kaga takalminsa, kaga gidansa. Yace a'a, gudun duniya a zuciya yake, ba a zahiri ba ne. Da wani zai shiga na zudun ma ya zama dan uwan nayin, ya zama mai ci da addini. To saboda haka duka wannan shine wato ainihin ma'auni ba. Manzala sama ya ce al-kibru batarul haqqi wa ghamtun nas. Abin da ake cewa girman kai shine a gaya maka gaskiya ka ki karɓa, nan kuma ka walakanta mutane, kowa ba komai ba ne, kai ne wani abu, kana nuna izza, kowa sai ka walakanta shi. Sannan an gaya maka gaskiya ba za ka yadda ba, to wani girman kai. To su ma kin karɓan gaskiyan ne saboda girman kansu yasa Allah ya musu wannan hukuma. Wani daga cikin ya ce la yasbiru ala dhulli ta'allumi sa'atan, man lam yasbir ala dhulli ta'allumi sa'atan baqiya fi dhulli jahli abada. Karkashin wannan ayan, duk wanda bai yi haƙuri a bisa kaskanci na neman ilimi ba na wani ɗan lokaci, to zai wanzu kuwa, zai dawwama akan kaskanci na jahilci har abada. Don komai yana wucewa. Yanzu ka tambayi masu kuɗi kafin su yi kuɗi irin wahalar da suka sha, amma da suka yi kuɗin ba shikenan sun huta ba. Ka tambayi malamai da suka yi ilimi kafin su ilimi wahalar da suka sha, amma da suka yi ilimin ba shikenan ba. Saboda haka komai yana wucewa. Ka tsaya ka gina kanka, ka sha wahala ɗin don ka samu. Akwai lokacin da izzan za ta zo. Amma girman kai rawanin tsiya ne, shi yake hana mutane ci gaba na addininsu da ci gaban rayuwarsu da ci gaba na iliminsu. Duk girman kai yana lalata komai da komai da ka sani.
Ka kankan da kanka, kuma in kai don Allah, Allah ta'ala zai ɗaukaka. Kamar wanda ya kaskantar da kansa don Allah, Allah ta'ala zai ɗaukaka shi, zai ɗaukaka daraja. So Ubangiji ta'ala ce wallazina ayatina.
والذين كذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة حبطت أعمالهم هل يجزون إلا ما كانوا يعملون.
Ubangiji ta ce wallazi kazzabu bi ayatina, wayanda suka karyata ayoyin mu, suka ki su yadda da su. Karo annabawa mu'jizozi da dalilai, suka ce a ranar lahira amaluhum, ayyukansu su kafiri ne bai imani ba, duk abun da ya na aikin lada Allah bai zai bashi lada ba, don ba da rabo a lahira. Ko musulmi ne ta ayyukansa gaba ɗaya sa hal yujzauna illa ma ba kuma ake saka musu face abin da suke aikatawa a duniya. Wanda ka gan shi a wuta na aikinsa ne ya kai shi. Ubangiji ta'ala yana gaya mana dukkan wanda suka kai, ma'ana duk kafurai da mushrikai, to ko sun yi ibada Allah bai zai karɓa ba, ko sadaka suka yi ba su da lada a wajen Allah ta'ala. Aikin alherin da kafur yake a duniya, kaji wani ya shiga cikin wani matsala ya tallafa masa, ya dinka wani riga, ya ba wani jari, ya taimaki wani a asibiti, to a nan duniya ne ake saka musu. Amma ya je lahira bayi da wata ni'ima ko guda ɗaya, don wutar jahannama zai shiga kuma zai dawwama a ciki. Saboda ko ya yi aikin alheri bayi da lada a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Amma daga ran da mutum ya musul ya fara kama aikinsa. Yasa Allah ta ce qul lil ladina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salaf. Ka gaya wa'inda suka kafurta in sun hannu daga kafur za a gafarta musu duk abin da suka yi a baya. Sannan wa ma mana'ahum an tuqbala minhum nafaqatuhum illa annahum kafaru billahi wa bi rasulihi. Abin da ya hana a karɓi sadakan kafurai da alherin da suke a ba su lada, saboda sun kafurcewa Allah, sun kafurcewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai in ba mutunci babu wani aiki da za a karɓa. Islam wal furu'u tasihuha bidunihi mamnu. Musulunci in babu shi duk abun da kai na ibada Allah bai zai karɓe shi ba. Saboda haka duk abun da kai kana ga akwai lada. Shi yasa munafukai wanda ba su da imani a zahiri suna nuna cewa su musulmi ne, suna sallah tare da musulmi, suna wasu ayyuka na alkhairi, har jihadi bayan sun ga za a yi nasara da su je. Amma ranar alkiyama Ubangiji ta'ala dai mai da ayyukansu haba mansura. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba mansura. Za a nufi sai a watsa su, sai zama kamar ƙuran ta cikin ɗaki ana shigo. To inda hasken rana zaka ga kamar wani ƙura-ƙura, amma ka kai hannunka ba abin da zaka taɓa. To haka aikin su yake. A zahiri za a ce to ga can ayyukan ku, ku je ku karɓi lada. Su munafukai sai sun je kawai sai su samu ba komai, kamar yadda ƙuran taga in kai haka ba za ka taɓa komai ba. To kaga Allah baya karɓan aiki sai akwai imani, sai akwai ikhlasi, shine tauhidi. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu. Saboda haka in baka tsarkake Allah baka da tauhidi ba, Allah bai zai karɓi aikin ka ba. Ubangiji ta'ala da ya faɗi kissoshin annabawa ya faɗa ya faɗa sai ce walau ashraku la habida anhum ma kanu ya'malu. Annabawan nan da su yi shirka da duk abin da suka rushe. To idan annabin Allah ma in yayi shirka ayyukansa za su rushe, ina ga wani kuma daban wanda ba mutum yana tsora ka akan wasu wurdi, akan wasu zikiri ya baka falalansu, sai kuma ya tsora ka akan shirka. Zaka iya zuwa ka roƙi Allah, zaka iya zuwa ka roƙi kabari, zaka iya zuwa ka ɗauki wani a matsayin Allah. Kaga ya rusa maka duk abin da ya baka. Shi yasa bid'a, kamar yadda aka ce al-ma'asi baridul kufur, sabon Allah dan aikin kafirci ne. Kaga mutum baya damuwa yana saba Allah bai damu ba, to zai fada kafirci. To haka bidiyoyi, in kaga bidi'a tun tana karama ana hana mutum ya ki hannu har ya je babban wanda zaka zama kafirci. Duk wanda baya kyaman bidi'a to zai iya shiga shirka. Wanda baya kyaman sabon Allah zai iya fada a cikin kafirci. Wannan shine. Kuma Ubangiji ta ya ga maza sama ya ce la in ashrakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna min al-ghafilin. Da za ka yi shirka ya rasula, da ayyukanka sun ɓaci, duk abin da kai da baka da ladan sa, wa za ka kasance rafkanin ne. To idan manzo Allah sai sama tabbas bai zai shirka ba.
Annabawan Allah ba za su yi shirka ba, amma su ma da su yi, manzon sama da zai yi shirka da aikinsa ya lalace. To kai kuma fa da kake ayyuka na shirka, kana tamanin ayyukan ka na nan? Ba zai taɓa yiwa ba. So da haka dole ne mutum ya riƙe tauhidi, shine babba, ya riƙe imaninsa, ya guji shirka. Wa abudullaha wala tushriku bihi shay'an, ku bauta Allah kada ku masa shirka, don shirka tana bata ayyuka. Duk mutumin da yake musulmi yayi ridda, ko shekara 100 yana bauta Allah ta'ala, in ya je lahira wutar jahannama zai shiga, kuma zai dawwama har abadan abada, don Allah ya rusa aikinsa gaba ɗaya. Sai dai idan ya dawo zuwa ga musulunci. Idan ya dawo zuwa ga musulunci ya kyautata imaninsa, to zance mafi inganci ayyukansa za su dawo. Duk da wasu malamai sun ce sun tafi kenan sai dai sabon gida, amma wasu malamai suka ce aikin zai dawo, ayyukan za su dawo. In da ya yi aikin haji, ya rufe musulunci, zai dawo musulunci. Sallolin da bai yi ba kuma lokacin da ya ridda bai zai rama su. Wanda ayyukansa sun dawo da aikin haji na ridda zuwa ya dawo musulunci, sai ya rama wa'annan sallolin. To zance mafi inganci in ya dawo musulunci ayyukansa dawo, saboda faɗin Ubangiji subhanahu wataala: wa man yartadid minkum an dinihi fayamut kafiran fa ulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah wa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Allah ta'ala ce duk wanda ya ridda bar addini yana kafuri, to wayannan ayyukansu sun rushe gaba ɗaya, kuma wayannan su ne ƴan wuta wanda za su dawwama a cikin wuta. To muhallin sha da Allah ta'ala ce wa huwa fa yamutu wa huwa kafirun, ya mutu yana kafuri, to shi kan ya tafi wuta ya tafi kenan har abada. Amma in ya mutu yana musulmi, da ya yi ridda ya mutu yana musulmi, zai shiga aljanna kuma, sai dai in ya wani aiki da yan wuta. Kuma in ya shiga wuta ma ba zai da mutu da imani jahannama ma. In kai mutu kan abada ba kai ba Allah subhanahu wataala. Duk wanda ya ka akan shirka to ya gama da kai kawai, ya gama da rayuwarka. Allah ta'ala ya ce hal tujzauna hal yujzauna illa ma kanu ya'malun. Hal inna ma'ananta ma ba abin da ake saka musu sai abin da suka kasance suna aikata. Istifhami ne takriri. Akwai abin da ake saka musu ne a lahira wanda ake kaiwa wutar jahannama ya wuce sakamakon ayyukansu? Sakamakon ayyukansu ne, saboda kamata dinu tudan, kamar yadda kake yi haka za a maka, yadda ka yi a duniya haka za ka ga sakamako a lahira. Aljaza'u min jinsil, sakamako daga jinsin aiki ne. Wato in aikin da kai in kyakkyawa sakamakon kyakkyawa, idan mummunan aiki kuma sakamakon ya zama mummuna. Saboda kai kama tazra'u tahsudu, kamar yadda kai shuka haka zaka girba. In ka shuka to ba za ka ba, in gero ka shuka ba za ka yi kishin kafa ba. Duk abin da ka shuka a duniya to shi za ka girba. In wake ne, wake za ka tsinta, ba za ka tsinci inabi ba. To haka lahira take, in kai mai kyau za ka ga mai kyau, in kai mummuna kuma za ka ga sakamakon mummuna. To abin da ya zama wajibi a kanka shine ka aiki. Izra jamilan ولو في غير موضعه ولن يضيع جميل أينما زرع إن الجميل وإن آل الزمان به وليس يحصده إلا الذي زرع. Ka shuka mai kyau a duk inda kake, don in ka shuka mai kyau ko ba daɗe ko ba jima kai ne zaka girbi wannan mai kyau ko ba daɗe ko ba jima. Amma in ka shuka mummuna, mummuna zaka girba. Hal jaza'ul ihsani illa al ihsan? Allah ya ce sakamakon kyakkyawa kyakkyawa ne. Saboda haka mutane suna ruɗuwa da rayuwar duniya, kuma wallahi duniya ba wani abu ba ne. Yanzu nan zaka ji ka a lahira kuma da kwaɓe kai ka fi daɗin rayuwar ma. Ko duniya Allah ya baka, in akwai lahira to ta fi daɗi. Ma ahsana dina wa dunya idza ijtama'a wa aqbaha al-kufra wal iflas lirrajul. Aikin duniya da addini in sun haɗu ga mutum, a cikin mai addini na samu duniya, ai wannan abun sha'awa ne. Mamakin munin talauci da kafurci, ga talauci kuma ga kafurci, babu addini, kaga muni akan muni. In ka rasa duniya, nemi lahira mana, tunda ita ne ta dindindin har abadan abada. Shi kenan aka samu lahiran kan ai, amma za ka yi bawa bawan Ubangiji ta Allah ya kiyaye mu da kiyayewansa.
Baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mai tambaya na farko yake cewa,